Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 36. Zaune yake akan kujera, ƙaramin Alƙur'ani ne a hannun shi yana karantawa. Sosai yake jin daɗin iskar farfajiyar hotel ɗin. Musa ne ya mishi sallama, ya mika mishi hannu sai gaisa, tare da cewa ya bakunta. Bayan sun gaisa nan, Musa shi ma ya ja tashi kujera ya zauna. Yau abokina, ina jin ka, ina son sanin labarin nan da kace zaka bani yau. Dan a kage nake, na kwana da son jin labarin. Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya fara bashi labarin soyayyarsu da Aira, da abin da ya haɗa mahaifinsu rigima har suka raba su, har ya kai ƙarshen labarin. Inda ya ɗora da cewa ina buƙatar taimakon ka abokina wajen gano gidan da Aira take, don Allah. Fatan zaka bani haɗin kai. Sosai Musa ya tausaya abokin nashi, tabbas akwai abin tausaya a labarin. Numfasawa ya ce, a gaskiya kun ga jarraba abokina. Allah ya ba ku ikon cinye ta. Sai dai abin da ban fahimta ba a nan ne. Me ya kawo ka garin nan? Me za ka yi idan ka gano gidan da take? A saboda Aira na zo garin nan, ina son sani inda take ne, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da ita ba. Ba zan iya rayuwa tana nesa ni ina wani wajen ba. Amma idan muna kusa da ita, zuciyata za ta riƙa samun sauƙi. Baka san irin son da nake mata ba abokina, hakan yasa na yanke shawarar zuwa inda take. Dan na nemi gidan da take, na nemi aiki a gidan. Hakan ne kawai zai sa na ci gaba da arba da ita. Da mamaki Musa ya miƙe ya ce, kana da hankali ko abokina? Aiki fa ka ce, haba, impossible wallahi. Kamar kai da darajarka da komai ka kaskantar da kanka saboda mace, kana ɗan gwamna guda ka ce za ka yi aiki a ƙarƙashin wani gida? Gaskiya shawarar nan da ka yanke ba ta yi ba, so ai ba hauka ba ne. So ya fi hauka abokina. Sanda nake wa Aira ya wuce duk yanda kake tunani, kada ka kashe min ƙwarin gwiwata. Ina so ka ƙarfafa min, hakan yasa ban nemi taimakon kowa ba. Na nemi naka, sai dai idan ba za ka taimaka min ba kawai ka faɗa min. Ya faɗa cikin ɗaga murya. Kwantar da murya Musa yana mamakin wani irin so ne wannan. Ya ce ba haka ba ne abokina, amma ina mamaki ne. Shawarar da ka yanke ce nake ganin bata dace ba. Ka duba fa matsayinka, kuma ka je a mai aiki, haba abokina. Da iliminka da kyanka da kuɗi ga mulki ga matsayi, ka duba fa. Numfasawa Armani ya ce tabbas hakan ya shaida mun baka san me so ba Musa. So babu ruwan shi da mulki, kuɗi, sarauta, matsayi da sauransu. Zan iya komai saboda soyayya ta, so ba ƙarya ba ne. Kar ka ƙara katse na akan abin da ne niyya. Idan za ka taimake ni ka taya ni neman gidan. Idan kuma ba za ka iya ba kawai ka faɗa min ba za ka iya ba, na nemi taimakon wani. Sorry abokina, ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci yanzu shikenan. Yaushe za mu fara neman gidan? Miƙewa Armani ya ce yanzu mana. Girgiza kai Musa idan ya lura abokin nashi ya mugun nisa a soyayya. A mota Musa ya kalle shi ya ce ka san sunan mijin nata? Harara Armani ma mai tare da jin tsaki ya ce wallahi ka ƙara ambatar min sunan wai mijinta nan, za ka yi mamaki na. Dariya Musa ya kasa kasa ya ce Allah ya wuci zuciyar manya. To ya sunan shi mutumin? Tsaki Armani ya ja yana jin tsaron sunan ya ce wai Madugu. Ai Madugu suna da yawa a garin nan. Wanne kenan? Real name ɗin shi zaka faɗa mun. Taɓe baki Armani ya ce ban san asalin sunan shi ba, na san dai ana ce mishi Madugu. Aiki ja ka ce aikin namun babba ne. Aiko nemo shi a garin nan akwai aiki. Bincikawa za mu ta ya Allah ya sa a dace. Ganin yadda Armani ya ɗere ya sanya Musa jan bakin shi, a haka suka yi. Suka ta yawatawa a garin suna neman mai suna Madugu, amma duk kwatancen da aka yi musu sai su ga ba shi ba ne. Sai magariba suka koma gida cike da gajiya, musamman Musa da aka tada mishi aiki. Tun daga ranar nan kullum Arman da Musa sai sun fita neman gida, amma sun kasa samowa. Sai da suka yi kwana 5 suna abu ɗaya. Sosai suke shan wahala ba karama ba, don duk inda suka tambaya sai a ce su je faɗi lakanin. Yau da Musa ya fara gajiya don sun gama yawata amma ba nasara. Kallon Arman ya ce gaskiya abokina na fara gajiya haka fa. Haka za mu ta gararan ba a gari ba tare da mun gano gidan ba. Ka yi haƙuri, na san ina son ya ka wahala, insha Allahu. Jikina ya bani yau za a dace. To kai ba za ka iya tuno sunan ba? Wallahi ban san sunansa ba, amma me zai hana mu zagaya unguwoyin masu kuɗin garin nan, tunda shi ma yana da kuɗi.
Na Musa da wannan shawara nan suka zagaya unguwoyin masu kuɗi, duk inda suka je suka tambaya ko an san sunan gidan Alhaji Madugu sai a ce musu ban sani ba. A haka Allah ya kai su Arkila Kwatas inda suka hangi wani wajen caji. Musa duk ya gaji, a tare suka fito don tambayar mai cajin ko Allah zai sa a dace. Da haka suke duk inda suka samu tambaya suke. Suna isa miƙa mishi hannu suka yi. Musa ya ce, dan Allah abokina, tambaya miki ko Allah zai sa a dace. To ina jin ku, Allah ya sa na sani. Mai cajin ya faɗa yana fuskantar su. Na Allah gidan wani Alhaji Madugu muke nema, ko ka san shi? Shi da ya tsaya mai cajin ya ce, Madugu, Madugu. To mu dai Madugu a nan unguwar biyu ne, akwai Alhaji Yusuf da kuma Alhaji Bukar. Cikin sauri Arman ya ce, i shi ne Alhaji Yusuf. Sai sannan ya tuno da sunan shi da aka faɗa a lokacin da aka faɗa a gidan talabijin. Kallon shi mai cajin ya ce, wanda ya auri wata yarinya karama kwanaki yar Kano ko? Shi kuke nufi ko? Eh, shi ne, dan Allah gidan muke so ka nuna mana. Ya faɗa cike da zakuwa. Kallon shi Musa ya ce, dama ka san sunan ka bari muke ta shan wahala. Mancewa ne sai yanzu da aka faɗa na tuna da sunan. Kallon mai cajin Musa ya ce, dan Allah abokina, ko za ka nuna mana gidan? Ba damuwa, mai cajin ya faɗa tare da rufe wajen cajin ya ce, da ‘yar tazara sai dai mu je tare ne muku rakiya. Cike da farin ciki suka yi mishi godiya suka shiga mota, shi ma ya shiga a baya dinga nuna musu hanyar gidan har ya kai su daidai ƙofar gidan tukunne ya ce, nan yayi, ga gidan nan, ya faɗa yana nuna musu ƙofar gate ɗin. A tare suka kalli ƙofar, wani farin ciki na shiga zuciyar Arman. Wai yau shine a ƙofar gidan cutie ɗin shi. Take ya hamdala a zuciyar shi ya gode wa Allah. Kallon Musa ya ce, ka gane gidan dai ko? Iyi, ai na ma san unguwar, muke ta shan wahala, ya faɗa. Su suka mai da mai cajin inda suka ɗauko sosai suka yi mishi godiya, inda Arman ya rubuta mishi cek ɗin 500,000. Ai mai cajin nan ya hau godiya. Domin kuwa godiyar da yake kurara mai ba ta lissafuwa har da kukan farin ciki. Wai yau shine aka yi wa kyauta har rabin miliyan. Kuɗin da kokwatar su bai taɓa kamawa ba. Sosai yake ta kurara Arman da shi Arman har gajiyawa ma ya da amsawa. A hanya Musa ya kalle shi ya ce, to mun gama mai wahalar, yanzu me shirin ka na gaba? Shiri na na gaba shine gobe zai fara. Kai dai abin da nake so da kai, ina so ka nema min irin abin nan na naɗin buzaye tare da kayan buzaye waɗanda suka ɗan sha wahala. Dariya Musa ya ce, ka ce buzu kuma za ka koma. Tsakiyar manaja ya ce, matsala ta da kai baka mai da magana a yi ta mai muhimmanci, komai sai ka sa wa wasa wallahi. Hakuri ya bashi shi dai suka rabu. Washe gari wajen ƙarfe 4 Musa ya kawo Arman abin da ya buƙata, suka ɗauki hanya suka nufi unguwar su Alhaji Madugu. Nesa da gidan sosai Arman ya ce tsaya a nan. Ya isa. Nan ya amshi kayan ya ce, ka fita zan sanya a cikin mota. Musa na muke dariyar shi ya fita, kasancewar motar mai duhu ce. Hakan ya sa a cikin sauri Arman ya cire kayan jikin shi ya mayar da kayan buzayen nan. Duk da kyamace ya sanya sa, amma idan ya tuna da a saboda masoyiyar shi ne sai ya ji ya daina. Nan ya saka kayan ya naɗin buzaye. Buɗe motar ya fito, ai Musa tun da ya kalle shi yake babbaka dariya har da riƙe ciki. Tsakiyar manaja ce, da yake mahaukaci ne da zaka dinga min dariya ko? Cike da dariya Musa ya ce, ya haƙuri abokina, wallahi shigar ce ta ban dariya. Sakka fito kamar buzu. Tsakiyar manaja ya ce, ba na son wulakanci, lokaci na kuryawa, mu je kawai ka raka ni. Sai da ya raka shi har ƙofar gate din, sannan kuma ya juya da niyyar za su yi waya. Duk yadda suka yi, Arman ya jima tsaye yana kare unguwar kallo kafin ya fara ƙwanƙwasa gate ɗin gidan. Mai gadi ne ya fito tare da buɗewa, karewa Arman kallo yayi. Ya ce, malam lafiya? Lafiya kalau. Mai gidan yana ciki? Arman ya ba shi amsa cikin muryar buzaye da ya ƙirƙira. I, yana ciki, wa yake neman shi? Ni nake neman shi, don Allah ko za ka yi min iso wajen shi? Sai mai gadin ya fara karewa Arman kallo ya ce, ikon Allah, yau kuma buzu ne a gidan? Ya faɗa tare da shiga cikin gidan. A lokacin Alhaji na falo yana danna laptop. Mai gadi ya shigo shaida mishi yana da bako. Oke, ina zuwa, ka shigo da shi, Alhaji ya faɗa tare da miƙewa. Mai gadin na koma ya bawa Arman hanya ya ce, ka shigo.
A hankali Arman ya shigo gidan daidai lokacin da Alhaji Madugu ya fito. Da kallon tsana Arman ya bi shi, yana jin dama da dama da sai ya kashe mutumin can da ya raba shi da masoyiyar shi. Ƙarasowa Alhaji da mamaki yake kallon buzun mutumin tare da cewa, "Malam, lafiya?" Dagowa da idanuwan shi Arman ya sauke a na Madugu, da ƙyar ya iya yaƙi da zuciyar shi yadda yake jin kamar ya bige mutumin da duka. Cikin muryar buzanci ya ce, "Ina yini Alhaji, ni baƙo ne a garin nan. Ina neman aiki ne, ko da gadi ne, in dai zan samu. In ci in sha shine kawai burina, ko da ban samu albashi ba." Kallon ƙasa da sama Alhaji ya musu kafin ya ce, "To ni dai gaskiya nan ina da ma'aikata. Ina da mai gadi da masu bawa flowers ruwa. Direba ne kawai nake nema wanda zai dinga kai iyali na unguwa. Kai kuma ban jin ka iya tuƙi." Cikin sauri Arman ya ɗago ya ce, "Alhaji, ai na iya tuƙi." Kallon rainin wayo Alhaji ya mai ce, "Kai ɗin ne ka iya tuƙi? Ina ganin ka haka?" "Wallahi Alhaji, na iya tuƙi. A aikace aikacen da na yi, na yi direba, kuma idan kana kokonto za ka iya gwadawa." Shi da Alhaji mamaki yake, ya za a ce buzu da ya zo daga riga ya iya tuƙi. Dan son tabbatarwa miƙawa Arman kiɗin motar shi ya ce, "Amshi, ga mota can a parking space. A parking space, fito min da ita ka kawo ta nan." Amsa Arman yana hamdala. Ya taki nasarar matakin farko cikin sauƙi. Haka ko aka yanda Alhaji ya faɗa, haka ya fito da motar. Cike da farin ciki Madugu ya ce, "Gaskiya ka iya tuƙi. Gashi cikin nutsuwa. Daga yau na ɗauke ka aiki, duk wata zan dinga biyan ka 30,000." Ƙasa da kan Arman ne yayi ya ce, "Sai dai wani hanzari ba gudu ba Alhaji, ba da wajen kwana." "Kar ka damu, akwai VQ, zan sa a share maka ɗaki, nan za ka dinga kwana." "To na gode Alhaji, Allah ya ƙara buɗe." Arman ya faɗa zuciyar shi na mishi zafi. "Kar ka damu yaro, ai na yaba da hankalinka. Yanzu bari na je na fito da mutanen gidan, na gabatar musu da kai sosai." Gaban Arman ne ya faɗa amma fusgewa. Alhaji Yusuf na shiga gida shaida masa Hajiya Sauri ya ɗaukar musu direba su je su gan shi. Laila har da tsarnan murna. A lokacin Aira na mata kalba miƙewa ce ta ce, "Sista, to mu je tare." Ɓata fuska Aira sai ta ce, "Ku je kawai, ni ba sai na je ba." Mama Sauri ta ce, "A'a, ke ma sai kin je, ai hakkin ki ne." Saude da Alhaji sai da suka fita tukunna Laila ta miƙar da Aira suka fito. Haka na Aira ta ji ta yanayin ta ya sauya. Kallon Armajiya Saure ta ce, "Alhaji, ai wannan ya yi nutsuwa, sai dai kamar ba buzu ba, kamar ya fi kama fa da Bafulatani." Gaban Arman ne ya faɗi. Alhaji ne ya ce, "In banda abinki Saude, me ya maraba buzu da Bafulatani?" Sannan ya kalli Arman ya ce, "Wannan ita ce uwar gidana." Juyawa ya kalli Sa'ira da ke tunkaro su tare da cewa, "Waccan kuma ‘'yata ce tare da amaryata." Gaban shi ne ya faɗi daidai lokacin da ya ɗago idan shi ya sauka akan Naira da ita ma shi ɗin take kallo. Karab idanuwan suka sarƙe da na juna. Rufe idan shi Arman ya tare da buɗe su ya ƙara sauke su a nata. Jin abin yake tamka a mafarki. Sosai ga ta ƙare mishi kyau, sai dai kuma ta rame. Aira da ta yi teturu ta tsaya inda take bugawa zuciyar ta ya tsananta. Ji take ko dai mafarki take idan ba idanta ne ya gane mata ba daidai ba. Arman take gani da shigar buzaye a gabanta. Nuna shi da yatsa tana son magana, mamaki ya gama cika ta. Duk kallonta suka tsaya da mamaki suka ce, "Kin san shi ne dama?" Rufe idon shi Arman ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Aira za ta ruguza min plan da na jima ina shiryawa." Sauke idanuwanta ta yi tare da sauke hannunta da sauri. Tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda yake neman damuna? Karfa na haukace. Ya Arman gizo yake mun. Me ma zai kawo Arman gidan nan? Me ya haɗa shi da buzanci kuma?" Duk cikin zuciyar take magana. Laila ce ta dafa ta ce, "Ya dai, ko kin san shi ne?" Buɗe idan ta Aira ce ta sakar mata mamaki ta ce, "A ban san shi ba. Ya dai yi min kama da wani wanda na taɓa gani ne. Sai yanzu na lura ba shi ba ne." Tana gama faɗa ta juya don ba ta son ƙara haɗa ido da buzun mutumin nan. Zuciyarta neman tarwatsewa take. Da kallo suka bi ta har ta wuce. Amma ko wata nan nauyar ajiyar zuciya sauke ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Amma yayi mamakin yadda Aira ta kasa gane shi. Ga shi dai da farko ta nuna ta gane shi. To me yasa kuma ta nuna bata san shi ba? Aira tana komawa ɗakin ta nufa saboda tsananin sara mata da kanta yi. Gado ta haye tare da rumtse idan ta ce, "Ya Allah."
Arman har ya fara min gizo, to me yasa da can bana kallon mutane a matsayin ki? Sai wannan buzun da safiya ya Arman ɗina nake gani. Tsaki ta da ta ce, lalle na fara haukacewa, me ma zai kawo Arman gidan nan? A haka ce ta sake-sake akan buzun da aka kawo aiki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.